A kai ka gidan matanka, ko a ƙaro wani a ƙara kaiwa gidan, a ƙaro wani a ƙara kaiwa gidan, a ce ku huɗu mata ɗaya. Da yanzu an daɗe ana kisan kai. To sai aka ce wa mace ta aka auro ta ka dawo da ita gidanka ka killace ta, kuma maimakon ka girmama ta sai ka zalunce ta. Gaskiya waɗannan abubuwa duka ba daidai ba ne. Shi ko ɗa da ba zai bi iyayensa ba, to shi kenan. A cikin wuta da muke da su wajen guda bakwai ne ko takwas, ƙofofin wuta ɗin nan guda bakwai, to ya zaɓi inda zai shiga. Duk ɗan da ba zai bi iyayensa ba, wallahi ɗan wuta ne. Ko ya kai ɗan annabin Allah, ko ɗan annabin Allah ne shi, in dai bai bi ubansa ba, ba mu gani ba ne annabi Nuhu da Kan'ana da bai bi ubansa ba ya tafi aljanna. Uban ma ya hango halaka ya ce inna ibni min ahli, Allah ga ɗana na yana cikin iyalina, wa anna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Ga ɗana nan, Allah ya ce kul innahu laysa min ahlik innahu amalun ghayra salih wala tas'alanni ko. So da haka Allah ya ce baya cikin iyalanka. Duk ɗan da bai wa iyayensa biyayya ba, musamman uwa, an fi raina uwa. Shi uba wani lokacin akan bi shi dan abubuwa guda uku kamar haka. Wani lokaci mutum yakan lura uban shi yana da 'yan kuɗi, yana lallaba shi a rabu lafiya don kana ɓata a yanke mishi subsidinsa. Ko kuma yana da gona, yana lallaba an ya mutu ya gaji gonan ko gida. Ko kuma uban ɗan duniya ne, in ya mar iskanci zai ce dan uban ka zo mu da kuyi a don ga ɗa zai iya ba jan kafan wando za ka yi ba. Ita ko uwa sai dai ta kuka, sai dai ta lallashi, ɗan jin mai ɗan jin malolo, ya ce ni ko za ka ci ubanka ɗan jin malolo. In ɗa bai bi iyayensa ba, wallahi ya taɓi. Musiba babu kamar rashin bin iyaye. Wallahi sa kuma wallahi ka duk cin mutuncin da zaka yi wa babanka, wallahi ɗanka sai ya ninka maka. Duk wani zumbura bakin da kai wa babanka, ɗanka sai ya tsinta maka yau a lokacin da baka da yadda za ka yi. Kamata dinu tudana wa kamata amal tujza wa kamata zara'u tasilu. Duk abin da ka shuka sai ka girbe shi. Saboda haka ƴaƴa su yi wa iyayensu biyayya dan su ma a yi musu, ko dan dai a yi maka biyayyan kai ma kai, ko ba dan lahira ba. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu. Shikenan ko?
Alhamdulillah, da fatan mai tambaya ya ji amsan tambayarsa, kuma ‘ya'yan da bansa shi ma rashin mutunci. Sai mai tambaya ta gaba, bayan sallama da kuma gaisuwa ga shehi, yake cewa tambayarsa ita ce akwai makarantu na matan aure wanda ake budewa a gurare daban-daban, da shi ne tambayarsa a kai shi ne akwai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani akan buɗe makarantun matan aure. Sannan sai tambaya ta biyu, mai tambaya ke cewa menene hukuncin matar da take yi wa mijinta biyayya da shi kara shi?
To matar da take yi wa mijinta biyayya, hukuncin ta shiga aljanna. Allah ya saka mata da alkhairi, shiga aljanna za ta yi. Makarantu duka ni duk waɗannan abubuwan ma ba su ne ba. Mun yadda ana buɗe makarantun matan aure ko ina ko? To ina makarantun mazan aure? Mafiya yawan makarantun ana buɗewa ne don karantar da mata, amma mazajen baƙaƙen jahilai, baƙaƙen jahilai. Gaskiya ai musibar da ke faruwa rashin zuwa makarantar maza yake haddasa mana bala'i. Za ga mutum yana da 'yan kuɗin shi, a yi matan ta juyin duniya, ta yi bala'in, ta yi masifan, ta koma ta yi baban jimmalo, baban jimmalo, dan Allah ka zo, baban jimmalo zai ware. Da ya tashi sai ya je ya nemi rumfan mai shayi ya fasa kwai 30, indomi 40. Ai ba zai ciwo ko? Yanzu za ka ji ya ce a fasa kwai uku, indomi ɗaya, ya ce nan ya dawo kuma matan abin da za a yi ce nan ya ƙi biya. Wallahi mai irin wannan ɗabi'ar ya ci mai daɗi ya bar iyalan shi da yunwa, wallahi ba daidai ba ne. Wallahi haƙƙinsu yana kanmu ne, mu kiyaye irin wannan, ba daidai ba ne. Wallahi mu riƙa haƙuri, ai gara kai ka kwana da yunwa masu su ci su ƙoshi.
Domin ba wanda suke nema hannun shi sai kai. Kuma abin da mu gane ba, wallahi khairukum fina khairukum fi ahli. Manzo Allah ya ce duk wanda ya fi kula da iyalansa, Allah zai fi kulawa da shi. Akwai wani, na rantse ma da Allah, in baka cefane zaka zabauta kanka wani abu, sai a waye gari matanka na awara, ka buge da bashin kuɗin taki a hannunta. Soda to duk aure in ta yi awaran da shi za ta yi, sai magi ta yi cefanen gida, ta yi komai, ka kibiya. In aka taɓa ta, ana taɓa ka, an taɓo kububuwa, tashi hankali iri iri, kaga ana sassaba riga zai mari ga rake haƙuri. Saboda haka idan ta yi ta yi ka cinye, shi kuma Allah yana duban mutanen da ya sa ƙarƙashinka, mutanen da ke ƙarƙashinka, ɗan uwa da matanka da 'ya'yanka, suna da arziki a wajen Allah. To sai Allah ya turo arzikinsu ta hannun da za su samu su ci. Idan kai ke cefane da yawa, sai Allah ya turo arzikinsu ta hannunka. In ka bar wa matarka gidan, sai Allah ya tura arzikinta can. Kai ma da kai da 'ya'yanka duk ku zama diya na gindo, kaga abu ya lalace. So da haka ba daidai ne ba, rashin kula da iyali ba daidai ba ne. Kuma irin waɗannan duk wurare zamani ya zo, abubuwa da yawa da za ka zo ba gansu a karance ba, dole ka yi haƙuri da su saboda zamani. Dole ne ka kalle su, suna da dalili, ba su da shi, dole ka ƙyale su, dole ma ka taya, domin in ka ƙi za a je a yi wani abun da ba wannan ba. So da haka don Allah, in mun samu makarantun matan aure, mu samu makarantun mazan aure. Tun namiji ya san Allah zai tambaye shi iyalansa, yaya sallanka, yaya azuminka, ya kuma a kan ka ga wuri na yi, ba wai kawai ka dan musulmi baka koyi komai ba kawai a ce shi kenan. A kamar aitar nasa baya addini, dole sai ka je ka koya. Wallahu alamu. Allah ya sami muwafaka, Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya karɓi ibadojin mu. Wannan bazara muna ƙara nanata, Allah ka ba mu yadda za mu yi. Allah kowa ka bashi yadda zai yi. Allah kar ka tozarta mu, Allah kar ka hana mu yadda za mu yi. La tu'akhidna bima fa'ala sufaha'u minna. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah waɗannan shugabannin, da wanda muka zaɓa da wanda aka ƙaƙaba mana, duka Allah ka sa su yi mana adalci. Akwai wanda muka zaɓa, akwai wanda aka zaɓa mana. To Allah duk mun yadda ƙaddarar ka ne ta kawo kowa. Allah ka sa duk su yi mana adalci. Duk wanda yake da dubara ya sace kuɗinmu, Allah ka sa ya ɓatan kai ya zo ya mana aiki, sai bayan ya yi yayi da na sani. Albarkar Maulana Rasulullahi. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah duk wanda yake kin musulmi, Allah ka ƙi shi. Allah duk wanda ke kin musulunci, Allah ka ƙi shi. Allah duk wanda ke kin shehunanmu, Allah ka ƙi shi. Allah duk wanda ya ƙi la ilaha illallah, Allah kar ka bar shi. Albarkan Fati da Kati. Wanda duk ya ba da naira 1, 5 hadiya da aka yi duka, Allah ya saka kowa da alkhairi. Allah ya bar mu da maulan mu Shehu Tijjani, Allah ya bar mu da maulan mu Shehu Ibrahim, Allah ya bar mu da maulan mu Shehu Dahiru. Allah ka bar mu da Muhammadu Rasulullah. Allah ka sanya annabi a zuciyarmu, ya fi mana komai, ya fi mana kowa. Albarkan Fatiha ma salatul Fati. Wannan zawiya, Allah ya ji kan shehi mai wannan zawiya, Allah ya jaddada masa rahama. Muna ziyara, muna ziyara, muna ziyara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya jaddada masa rahama, alfarmar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Iyayen mu mata, Allah ya ƙara muku haƙuri da tarbiya. Iyayen mu maza, Allah ya ƙara haƙuri da iya riƙe iyali. Allah ka yalwata mana, Allah ka raba mu da kakanika yi. Barkan Fatiha ma salatul Fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq, khatim lima sabaqa, nasir al-haqqi bil haqq, الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى.